Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A wannan darasi za mu ɗauki bayani akan burjin Sauru, burjin gidan biyu, wanda mai wannan burji a wannan wata na Mayu yana da damammaki sosai wanda sun wuce a ƙididdige, damammaki iri-iri har da ma wanda la'alla bai ma taɓa samun irinsu ba. Ya amfani da damar shi sosai, akwai damammaki gaskiya. Sannan dangane da alaƙan mutum da mutum, tsakaninka da mutane, abin da ake hasashen faruwa shine duk wata alaƙa wanda take da rauni, to a wannan watan za ta samu naƙasu, ma'ana za ta warware. Mu'amala da alaƙa da daɗaɗɗun mutane da amintattun mutane ita ce duk rintsi duk wuya ba za ta wargaje ba. Saboda haka mai wannan buruji zai ga wasu al'amura la'alla su watse dangane da tsakanin shi, mu'amalar shi ta shaksiya, sadaka, abota da sauran dai wasu mu'amaloli. Amma duk wata alaƙa wanda take da ƙarfi, take da aminci, to ba za ta taɓa girgizuwa ba duk yanda za a yi, duk yanda za a yi. Wasa ta tajawazuna ayyi su'ubatin, duk wahalar da za a shiga, za a shiga tare a fita tare, ba za su guje ka ba. Amma raunana za ka ga wani yanayi ya zo ya wargaza wannan tafiyar da ake ciki. Sannan muka dawo fannin almihiniya, aiki na kowane irin nau'i na aiki dangane da mai wannan buruji, yumkinu an takuna hadhihi alfatra, wannan fatra, wannan wata da za mu shiga, munasibatan, wanda ta yi daidai ce, linnamu, wajen ci gaba na almihini, wa tatwiril maharatil jadida, da kuma ci gaban duk wata baiwa da wani nau'in abubuwa da suke sababbi. Lidha, saboda haka, istafidu, ku amfana, min alfuratil mutaha, duk damammakin da suka zo muku. Sannan almal, fannin kuɗi da kasuwanci da shige da fice da abubuwa da suka yi kama da wannan fannin kuɗi dai, min almumkin, abu ne wanda zai iya yiwa, an tashhadu, ku shaida gani da ido, tahassunan, ku ga wani kyawawan abubuwa na nau'in ci gaban harkar samun kuɗi, fil wada mali, fannin kuɗi, hada shahar, wannan wata. Lakin alaikum al-istismar bi hazar, sai dai akwai ƙoƙarin ku kula, a kula sosai, wa tawjihil mal, da kuma fuskantar da dukiya, ma'ana aiwatar da ita, na hawal umur, fannin al'amura wanda zati awalwiya, wanda suka dace, abubuwan da suka fi dacewa. Kamar kana da abubuwa da dama wanda kana ganin za su ka kuɗi, to ka ɗauki wanda ka fi garanti a kan shi, shine al-awwalawiyat, abubuwa wanda suke na farko farko, wanda suke wajibabbu. Kaga tabbas a nan akwai samu, to ka sa kuɗin ka a nan. Shine dai ɗan takaitaccen nasihar da ya mana a nan. Sai mu je gaba, wanda shine fannin al'amalul jama'i, aiki na a zo a yi mutane da yawa. Kad taltaqi fil amalil jama'i, zaka iya samun aiki na a zo a yi tare da kai, amma kuma aiki ne na mutane, ba iya naka ba ne na kai kadai. Hada shahar, a wannan watan, wa taksibu da'aman, kuma zaka ka samu wani tallafi dangane, ka samu wani kuɗin shiga, ma'ana dangane da wannan aikin, min mala'ika, dangane da abokan aiki da kuma shi aikin abin da zai kawo kenan. Akwai wannan dama ita ma. Wanda dai a jumalce in muka duba fannin masu aikin hannu, masu sana'a, akwai damammaki sosai. Ko ma wani irin nau'in aiki kake, insha Allah zaka samu wata faraga, zaka samu wasu damammaki insha Allah. In kai amfani da dama zaka amfana a wannan wata. Sannan kuma ɓangaren ɗalibai, duk wani ɗalibi da yake ƙoƙarin bincike akan wani abu ko kuma fara karatu a online bisa intanet, shi ma akwai damammakin da in dai kai tasjil a intanet zaka ga ka amfana sosai fiye da yadda kake tsammani. A wannan damammaki da yawa akwai su. Za mu taƙaita a nan, sai mu tsallaka burjin gaba, tun da wannan karan a taƙaice muke yi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.